28. Sai ya tsaya ya tambaya waye. Ta ji muryarsa har cikin ranta. Take hawaye ya taru a idonta ta ce, "'Yarka ce Abba, Khadijan ka ce Khadijan Umma. 'Yarka ce mai tarin laifuffuka wadda son zuciyarta ya zamanto igiyar da take jan ragamar rayuwarta. 'Yarka ce wacce ta tsallake ta tafi ta barka a hannun 'yan sanda kana karɓar hukunci a bisa laifin da ita ta aikata ba kai ba. 'Yarka ce da ta tafi ta barka tsawon shekaru 15 ba tare da ta waiwaye ka ba." Sai ta ajiye basket ɗin abincin ta durƙusa a ƙasa ta fara kuka mai sauti tana cewa, "Abba na tuba, Abba na tuba." Ta jingina kanta a jikin ƙofar ta ta kukanta amma bai buɗe ba. Da ta gaji da kukan sai ta zame ta zauna a gurin, ta ƙudure a ranta cewa babu inda za ta je sai ya yi mata magana. Ba za ta rabu da shi ba har sai ya furta da bakinsa cewa ya yafe mata. Kamar yadda mutumin da suka haɗu a mota ya ba ta shawara. Haka ta yi ta zama har rana ta tarar da ita amma ba ta tashi ba. Mama ta aiko ta koma cikin gida amma ta ƙi, tana jin motsinsa a ciki har ya gama abin da yake yi sannan ya buɗe ƙofa. Nan shi a tunaninsa ta tafi. Sai da ta bari ya gama fitowa sannan ta yi caraf ta riƙe ƙafafuwansa ta fara jera masa magiyar ya yafe mata. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai saboda baya son ganin ta. Zuciyarsa zafi take yi masa. Ya sa ɗayan ƙafar da niyyar yin ball da ita amma shi ma sai ya kasa. Gani yake in yi ball da ita kakkaryewa za ta yi saboda ramar jikinta. Kawai shi ma sai ya saka kukan. Nadamar duniya duk ta saukar masa. Gani yake duk laifinsa ne, shi ne ya jefa ‘yarsa cikin wannan yanayin. Da a ce ya ba ta darasin rayuwa a gida da bata fita duniya ta koya darasin cikin wahala ba. Dama Hausawa sun ce ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Rayuwar ‘ya'yansa ita ce typical example of that saying. A asibitin Rashid Shekoni da ke Dutse kuwa, lokacin da Abbas ya je ɗakin da aka kwantar da mahaifinsa bisa jagorar abokin mahaifinsa, kallo ɗaya ya masa akan gado ya ji zuciyarsa ta karye, ya ga ya ƙara wata irin rama ya ƙanƙance kamar ƙaramin yaro. Ya ja kujera ya zauna yana duba fayil ɗinsa da aka miƙo masa. Ya jima yana going through rubuce-rubucen doctors waɗanda ba komai yake fahimta ba. Sai ya ci karo da wata kalma da ta ɗau hankalinsa a cikin report na blood test da aka yi masa, HIV positive. Ya ɗago kai da sauri ya kalli mutumin da yake kwance a gabansa. A take ya yi hitting ɗinsa, tabbas yanayin ciwukansa sun yi kama da na mai cutar AIDS, amma shi bai taɓa kawo hakan a ransa ba, saboda ganin yawan shekarunsa da kuma tabbatar masa da ya cewa tun akan mahaifiyarsa bai kuma aikata alfasha ba. Ita ma kuskure ne kuma ya yi nadama tuntuni. Amma me wannan result ɗin yake nufi? Tun yaushe yake ɗauke da wannan ciwon ko kuma yanzu ya samu? Ya aka yi ya samu ɗin ma? Ya ajiye takardun ya dafa kansa da hannayensa, duk biyun ya furta "Ya salam" a fili. Ya tuno da matar da ya haɗu da ita a motar haya, ya tuno abin da ta ce game da iyaye cewa wasunsu su suke jefa 'ya'yansu a halin ƙaƙa-ni-ƙayi. A lokacin ya so ya bata labarin kansa, ya so ya gaya mata iyayensa ne suka jawo masa komai, ya so ya gaya mata iyayensa ne suka saka har yanzu ya kasa aure, amma sai ya kasa faɗa mata ɗin. It is not easy ka kalli idon mutum ka gaya masa cewa kai shege ne. Kalmar shege wani mummunan tambari ne da ake bugawa mutumin da bai ji ba bai gani ba, mutumin da ba shi da laifi. Sau da yawa yakan gode Allah da ya kasance cewa nashi asirin a rufe yake ruf, dan very few mutane ne suka san ko shi wane ne. Wannan ne ya saka yake kaffa kaffa da alakarsa da mahaifinsa saboda gudun tonon silili. Wannan kuma shi yasa ya ƙi aure saboda ya fi son harkar aure ta zamanto babu ɓoye-ɓoye a ciki. And now this, yanzu in ya ma samu matar aure ya mata bayanin cewa shi ɗan gaba da fatiha ne, ƙaddara ta auka mahaifinsa aka same shi babu aure, to da wanne idon zai kalle ta? Ya yi mata bayanin ubansa yana da cutar ƙanjamau. Abin yayi yawa, wai shege da hauka. A lokacin ya ji motsin babansa ya tashi daga bacci. Ya buɗe jajayen idanuwansa yana kallon sa. Wata zuciyar tana tunzura shi akan ya tuhume shi game da blood test ɗinsa, wata kuma tana lallashin sa akan ya bari ya samu sauƙi tukunna, sannan su yi maganar. Ya ja kujerar kusa da shi yana yi masa sannu, shi kuma yana amsawa cikin jin jiki tare da yi masa godiyar zuwan da ya yi da saka masa albarka. "Allah ya baka mata ta gari Abbas, ya kuma baka zuri'a mai albarka wadda za su kula da kai kamar yadda kake kula da ni." Abbas ya ce, "Amin baba." Sai kawai idonsa ya hango masa matar da ya haɗu da ita yau. Ko ya haɗuwarsu da nata mahaifinta ya ƙare, sai kawai ya ji yana son ya sani. Washe gari da safe ya je airport ya yi musu booking flight zuwa Abuja, sannan ya zo ya yi wa doctors ɗin da suke duba shi bayanin zai mayar da shi Abuja tunda a can likitocinsa suke. Sai kawai ya ji yana jin nauyin doctors ɗin, kamar kallonsa suke a matsayin wanda babansa yake da cutar ƙanjamau. Wajen 12 rana jirgin su ya ɗaga ya kalli garin Dutse, sai ya ji kamar da akwai wani abin da bai Kamata ya dawo ya ƙarasa. A Abuja Aisha ta gabatar da ƙudurinta ga Nura na taron da take son shiryawa ranar Asabar mai zuwa saboda a yi komai a gama a gaban kowa. Bai ƙi ba saboda shi ɗin ma ba ƙaramin relief ya samu ba na jin bayyanar Khadija a Dutse. Baya son wani abin ya same ta ta sanadiyyarsa. Sannan yana son a haɗa Kamal da 'yarsa. Don haka da kansa ya kira Kamal ɗin a waya suka gaisa, sannan ya bashi Aisha za su yi magana. Ta gaishe shi sannan ta ce, "In babu damuwa, ina so ranar Asabar mu haɗu a Dutse." Na ce, "Dutse kuma Humaira, lafiya?" Ta ce, "There is someone I want you to meet." Kamal ya ije wayar yana jin amsa kuwar maganar Aisha. "There is someone I want you to meet." Kuma wai a Dutse. Ba shi da ja a zuciyarsa, ya san maganar menene. Amma waye someone ɗin? A cikin mutum biyu ya san ɗaya ce, ko dai Khadija ko kuma Humaira, ko kuma Khadija da Humaira. Amma sai ya samu kansa da katse wayar ba tare da ya tambayi clarification ba saboda yana tsoron amsar. Yana tsoron a ce masa Khadija ce ta dawo amma ba tare da Humaira ba. Yana tsoron a ce masa wani mummunan abu ya faru da Humaira. In dai kuwa har Khadija ta sake ya ganta ba tare da Humaira ba, bai san me zai yi mata ba ma. Don yana jin in ya shaƙe ta sai numfashinta ya bar jikinta. Ya kalli agogo ya ga ƙarfe 10 safiyar Alhamis. Asabar ta ce masa za su haɗu a Dutse. Tafiya daga Yola zuwa Dutse ko ba ƙarama ba ce ba. Don haka dole ya acting very fast. Ya san Alhaji yana gida don bai cika fita ba in dai ba wani muhimmin abu ba ne ba. Sai kuma in za su yi taron su na shugabannin Miyetti Allah. Na haka ya tashi ya saka rigar sai ya kama hannun Amna suka shiga cikin gidan. Ɗakin Inna ya fara zuwa amma ya tarar ba ta nan, tana ɗakin Alhaji. Daga nan sai ya shiga ɗakin Hajja ne na abokiyar zaman Inna, ya gaishe ta, ta amsa da fara'arta, tana yi wa Amna wasa tana kuma tambayar lafiyar mazajenta. Daga nan sai ya tafi ɗakin Alhaji, ya tarar da shi a zaune a falon sai yana cin ɗumamen tuwon alkama miyar busasshiyar kuɓewar da ta ji nama da man shanu. Sannan ga kunun tsamiya a gefe. Ya gaishe shi, ya gaishe da Inna, sannan ya ja filet ya fara serving kansa. Inna ta ce, "Matarka bata baka abinci bane ba?" Ya murmushi kai wanda bai kai ciki ba saboda tunanin maganar da suka yi da Aisha ɗazu. Ya fara cin abincin a hankali yana tuna wani alƙawari da Aisha ta taɓa yi masa lokacin yana neman ta. Alƙawarin kullum za ta ke yi masa tuwo da daddare sannan da safe ta ɗumama masa. Ya yi saurin kawar da tunanin daga ransa. Something will never change. Ba shi da problem whatsoever da Maryam. Duk da ba auren soyayya aka yi musu ba, amma akwai ƙauna da shaƙuwa a tsakaninsu, ga kuma 'ya'ya biyar da Allah ya azurta su da su. Kuma ko don soyayyar da Yakumbo ta yi masa a duniya, baya jin zai iya wulaƙanta Maryam. Sai da Alhaji ya gama cin abincinsa aka kawo masa ruwa ya wanke hannunsa, sannan ya ce, "Ya aka yi ne ɗan Yakumbo?" Kamal ya tura farantin da ya ci abincin gefe sannan ya zayyana wa Alhaji yadda suka yi da Aisha da kuma abin da yake tunanin shine sanadiyyar kiran. Nan take Inna da ke zaune gefe ta fara jero addu'o'i. "Allah sa ƙarshen wahalar mu ce mu da yarinyar nan ta zo." Alhaji ya ce, "Abin da za a yi, ba za ka tafi kai kaɗai ba. Ka fita yanzu ka je gidan Sale ka sa a kira min shi, sai ku tafi a motarsa. Ku shirya a yau, gobe Juma'a da asusuba sai ku ɗauki hanya. Idan har yarinyar aka samu, ku karɓo ta ku taho mana da ita a nan. Allah ya kiyaye hanya ya kuma ba da sa'a." Kamal ya godiya sannan ya fita yana ƙoƙarin neman namba ɗin yayansa Sale, wanda shi yake bi a gidan kuma shi ne kusan tasa tafi zuwa ɗaya saboda sa'anni ne. Asubahin Juma'a suka ɗauki hanya. Maryam ta yi ta bi su amma Kamal ya ƙi. Ba don komai ba sai don bai san wani labari zai tarar a Dutsen ba. Idan mummunan labari ne kuwa, he don't want her anywhere near abin da zai aikata. Kano. A lokacin da Anty Bilki ta gama jin duk bayanan Aisha, faɗa ta fara yi, "Yanzu Aisha, kina nufin ki ce min yarinyar nan kusan kwanan ta 5 a gidanki amma baki faɗa min ba sai yanzu? Kina tunanin kin yi daidai kenan sai da ta gudu tukunna ko? Da ta bi dare ta bi rana ta yashe ki ta ƙara gaba, ai da sai dai in ce miki Allah ya ƙara. Yanzu ke ko a titi kika ga Khadija ban ɗauka za ki tsaya ki kula ta ballantana har ki ajiye ta a gidanki tsawon kwanaki. Dama yaya Khadija take ballantana ta gama yawon duniya shekara da shekaru? In kika yi wasa ma mijin za ta raba ki da shi. Wai ke mai yar uwa ko?" Haka ta yi ta faɗa ita kaɗai, Aisha tana jin ta kawai. Ta riga ta san wannan shine abin da antin za ta faɗa. Shi yasa tun da Khadija ta zo ta ƙi gaya mata. Da tun farkon haɗuwar Khadija anti ta ce, "Ni fata na ɗaya, yarinyar nan ta mutu kawai. Yau kar mu je zunubin ta ya hana Rabi'a kwanciyar kabari. Dama yaya lafiyar kura balle ta yi hauka. Dama an ce mutum mai faɗa in yi girma ya fara zuwa masa sai ya ninka yadda yake da." Ta rasa menene matsalar Anti da Nura akan Khadija. Ita fa aka yi wa laifin nan amma su sun fi kowa ɗaukar zafi. Ta ce, "Anti, duk ba wannan bane ba, komai ya wuce ai. In ana tuna baya ba za a taɓa yin gaba ba. Yanzu dai sai mu gode wa Allah da ya dawo mana da su kuma mu jira mu ga abin da ya shirya mana nan gaba." Suka yi shiru tare sannan Aisha ta ce, "Don Allah Anti, ki zo." Anti ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Zan zo Aisha, amma ba don Khadija ba sai don Humaira." Aisha ta yi murmushi a ranta ta ce, "Duk ɗaya." Bayan sun gama wayar, Anti Bilki ta jima tana jimanta Abin. Sannan daga baya ta ɗauki waya ta fara kiran 'yan uwansu tana gaya musu labarin dawowar Khadija gida. Sannan kuma duk wanda yake son zuwa ganin ta ya shirya, ranar Asabar da safe za su haɗu gidan babban yayansu, daga nan kuma su tafi Dutse. Ranar Asabar ɗin kuwa da sassafe suka haɗu a maza biyu mata uku, sai Zahra suka ɗungumo sai Dutse. Abuja. Ranar Alhamis ɗin da Aisha ta sanar wa 'yan uwa labarin dawowar Khadija, a ranar evening ne da ita, amma duk da haka sai ta fita da wuri ta tafi ofis ɗin Mami, ta gaya mata duk abin da ake ciki da kuma abin da ta shawarta, sannan ta nemi shawararta. Sun daɗe suna tattauna akan lamarin sannan Aisha ta wuce ofis ɗinta, but she have one more person to break the news to, Humaira. Sai dare ta koma gida. Don haka sai bayan ta gama duk abin da za ta yi, ta yi wanka, ta yi shirin kwanciya, sannan ta sauko ƙasa ɗakin baƙi inda nan Humaira ta tare bayan tafiyar Khadija. Ta zauna akan bedside drawer tana kallon Humaira da take ta flipping through littafinta, amma kowa ya gani ya san ba karatun take yi ba. Ta ce, "Humaira, gobe in Allah ya kai mu za mu tafi Dutse. You are going to see your mother, father and grandfather da kuma sauran waɗanda suka samu zuwa." Littafin hannun Humaira ya zame ya faɗi ƙasa, ta ɗago manyan idanuwanta ta sauke su akan Aisha. Aisha ta yi murmushi ta ce, "Yes, you are finally going to see your family." Sannan ta miƙe ta fita ta bar ta. Ta jima a zaune kamar wadda aka dasa ta, sannan kuma wani rush ya zo mata, ta miƙe tsaye akan gadon ta fara tsalle kamar ƙaramar yarinya, sai kuma ta faɗa kan gadon rubda ciki ta fara kuka. All her dreams are becoming true a cikin sati ɗaya. Me za ta ce wa Allah ita kam? Wacce irin godiya za ta yi masa? Lallai gaskiya ne da aka ce Allah kan iya mayar da bawa ya zama sarki a dare ɗaya. Ashe dama duk tana da 'yan uwa, tana da uba a duniya. Ashe dama ita ma tana da family. Ta tuno Abdullahi da abubuwan da ya gaya mata ranar da zai koma makaranta. Sai da ta gama kukanta sannan ta ɗauko wayarta ta kira the only number in her call history, Ya Amin. Kamar kullum in ta yi kiran shi, sai da ta gama ringing ya katse sannan ya kira ta ba. Tana ɗauka cikin muryar kuka mai haɗe da dariya ta ce, "Ya Amin, gobe za mu tafi Dutse. I'm finally going to meet my father." Sai kuma kukan ya fi ƙarfin dariyar. Sai da ta yi ta gama tukunna sannan ta ce, "Ya Amin, ka zo mu tafi tare kaji. Ina buƙatar support ɗinka." Ya ɗan yi murmushin da ta jiyo sautinsa sannan ya ce, "I'm sorry, sweetheart. Ni ma zan so a ce tare da ni muka fara ganin baba. Amma bai kamata na kasance a wurin ba saboda wannan abun family ne, bai kamata in shiga ba. Amma na miki alƙawarin ina tare da ke akan wayarki har sai komai ya daidaita." Ta share hawayenta ta ce, "Ya Amin, ni ma ina da family. I'm no longer an orphan. I will no longer live on the street. Ji nake yi kamar mafarki nake yi. I'm so happy, ba zan iya describing maka yadda nake ji ba." Ya ce, "Babu mafarki Humaira, babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. And I'm so happy for you. Amma fargaba ta ɗaya." Da sauri ta ce, "Menene?" Ya ce, "Ina tsoron kar su ƙwace min ke, kar su hana ni auren ki. Yadda suka daɗe suna neman ki ɗin nan, da wuya su sake barin ki ki yi nesa da su." Ta turo baki kamar yana kallon ta ta ce, "Wai kai komai sai ka yi maganar aure? Ni na ce maka zan aure ka ne?" Ya yi dariya a zuciyarsa yana hango yadda ta yi da fuskar ta, ya ce, "In dai ke ce, mai sauƙi ne Humaira. Wannan abin kawai muke jira mu gama crossing, zan haɗo kayan yaƙi na gaba ɗaya in yi yaƙi da zuciyarki har sai kin ce min please Ya Amin, marry me." Ya faɗa yana kwaikwayon muryarta. Ta fara bubbuga ƙafa akan katifa tana cewa, "Allah ba zan faɗi haka ba. Tabɗi, ni an gaya maka zan yi aure ne yanzu?" Ya ce, "I can't wait, no matter how long." Ai mahaƙurci mawadaci aka ce ko? Na san dai cewa za ki yi karatu ko Doctor Humaira? Ta ɗan ɓata rai ta ce, "I no longer want to be a doctor kuma." Ya ce, "A'a, yaushe aka samu wannan development ɗin?" Ta ce, "You were right da ka ce min it is not my dream, it is my mother's. To tun da yanzu ta dawo sai ta cika burinta da kanta. I want to be an artist." Ya ce, "And I will support you har sai kin zama fitacciya a duniya. This I promise." Haka suka yi ta hirarsu har lokacin ya ja sosai sannan suka rabu. A daren Humaira ta haɗa kayanta na tafiya tsaf, sai kuma ta zauna ta yi ta practicing irin maganganu masu daɗi da kwantar da hankalin da za ta yi wa mamanta. Ta yi kuma practicing yadda za ta tarbi babanta in ya zo, da abubuwan da za ta gaya masa masu nuna irin son da take masa. Washegari Friday, tun kafin ta yi sallah ta yi wanka ta shirya tsaf cikin riga da siket na atamfa. Kayan sun yi mata kyau. Ta yi sallah ta shirya ta fito falo ta zauna da akwatinta a gaba. Lokacin da Aisha ta sauko ta ganta, dariya ta bata sosai. Ita kuma sai ta turo baki tana ƙunƙuni saboda ganin Anty Aishan a cikin kayan bacci. Dole ta tashi ta je ta taya ta tashin twins ta shirya su, sannan suka shiga kicin tare. Ita duk ranta ya gama ɓaci don bata ga amfanin wannan girke-girken da Anty Aisha ta tsiro da shi ba. Don me za a wani tsaya girka abincin da za a ci a hanya in an je can ba sai a ci ba? Breakfast ma sai da Aisha ta tsare ta da ido sannan ta cuccusa ba don daɗi ba. Bata saki fuskar ta ba sai da Al'amin ya.
Ya zo. Sam ba ta yi tunanin zai zo su yi sallama ba, ta ɗauka wadda suka yi a waya shi kenan. Aisha kawai kallon su take yi tana mamakin rashin kunya irin ta Al'amin. Humaira tana ɗan mammatsewa, shi kuwa sai ƙara kula ta yake yi. Sai da suka shiga mota sannan ya yi musu sallama ya tafi gurin tasa motar. Aisha tana kallon Humaira har suka yi nisa tana waigensa, sai da suka ɗauki hanya sannan Humaira ya fara raguwa, ta fara kuma jin tsoro. What if duk abin da ta lissafa bai kasance haka ba? What if baban nata ma ba son ta yake yi ba? Meye ne idan familin nata suka kore ta suka kira ta da 'yar karuwa? Sai ta ji duk jikinta ya yi sanyi. Ta kwantar da kanta a jikin ƙofar motar tana kallon bishiyoyin da suke wucewa a guje. What if abin da Ya Amin ya faɗa ya kasance, babanta ya ɗauke ta ya tafi Yola gurin familin sa, ya raba ta da Mama da su Anty Aisha, ya raba ta da Yaya Amin? Ta lumshe idonta, what if daga yau ba za ta ƙara ganin Ya Amin ba? Dutse. Kwana 2 da Khadija ta yi a gidan Abba sai ya zamanto ta yi wa kanta kulle, tana ɗakin Mama ko fitowa falo ba ta yi. Babu irin lissafin da ba ta yi. Babban tashin hankalinta shi ne wannan taron da za a yi ba ta san ya za ta kasance ba. Shin za ta samu abin da take nema ko kuma akasin haka? Shin za ta samu yafiya daga waɗanda ta ɓatawa ko kuma akasin haka? Ta san ba kowa ne yake da zuciya irin ta Aisha ba. Da ta kwanta bacci sai ta yi mafarkin wai mutane sun biyo ta a baya da gudu, daga mai wuƙa sai mai sanda za su kashe ta. Kamal shi ne a gaba. Babban tashin hankalinta a yanzu shi ne yadda za su kare da Kamal. Ko ya yafe mata, ta san he is definitely going to take away his daughter, kuma ta san babu wanda zai hana shi, 'cause she deserve that. Amma kuma ita ina za ta iya rayuwa babu Humaira? In ma kuma ta samu komai ya tafi mata yadda take so, then what is next? Sanda ta fita daga prison babban burinta kawai shine ta samu yafiyar waɗanda ta zalunta, ba ta taɓa tunani beyond that ba. Amma yanzu da abin ya zo kusa ya san dole ko ta samu yafiyar ko ba ta samu ba, she is going to have a life after that. What is it going to be? Safiyar Juma'a Mama ta shigo tana ba Khadija labarin su Aisha suna hanya. Tana ta dariya wai an ce Humaira tun asuba ta yi wanka saboda ɗoki. Amma maimakon Khadija ta yi murna sai ta ji faɗuwar gabanta ya ƙaru. Ta zauna tana ta kallon agogo tana lissafin lokacin da ya kamata su iso. Lokacin ta ga kamar baya tafiya. Da ƙyar azahar ta yi lokacin Mama ta kawo mata abinci ta ci, sannan ta yi wanka ta hau gyaran ɗaki wai don duk lokacin ya yi sauri, amma ina, da ƙyar la'asar ta yi. Tun safe dama Mama ta saka aka gyara Aisha part ɗinta, sannan ta shiga kicin da kanta ta shirya musu abinci. Wannan tsohuwar soyayyar tsakanin Aisha da Mama tana nan har yanzu sai abin da ya ƙara gaba. Sai around 5 sannan suka ƙaraso. Lokacin da suka shigo Khadija tana ɗaki kamar kullum ta ji shigowar mota, sannan kuma ta ji hayaniyar su Mama. Ta miƙe da sauri ta je window ta ɗaga labule tana kallon su har suka yi parking. Suka fara fitowa su Mama suna ta musu sannu da zuwa. Humaira ta durƙusa tana gaishe da Mama, ita kuma ta ɗago ta rungume ta tana mata magana a hankali yadda Khadija ba ta jiyowa. Ji Khadija ta yi she can't wait any longer. Ta fita da sauri ta wuce falo ta buɗe ƙofa, sai kuma ta tsaya ta kasa ƙarasawa. Ba ta san wace irin tarya Humaira za ta yi mata ba, considering yadda suka yi a Abuja. Amma suna haɗa ido sai ta ga ta saki Mama ta taho a guje. Ba ta tsaya ko ina ba sai a jikin mamanta. Khadija ta sauke wata ajiyar zuciya wacce ta taho tare da wasu hawaye masu zafi. Anya kuwa duk duniya akwai soyayya mai ƙarfin wadda uwa take yi wa 'yarta da ɗanta? A hankali Humaira ta ce, "Mama, na yafe miki kin ji. Duk abin da ya faru da ni a sanadiyyarki na yafe miki, ni ma ki yafe min abubuwan da na yi miki a Abuja. Ba ki cancanci haka daga gurina ba mamana." Khadija ta ɗago fuskarta ta share mata hawayenta ta ce, "It's okay my baby, na cancanci haka. Na cancanci fiye da haka daga gare ki. I was a bad mother to you." Humaira ta katse ta ta ce, "Ba haka ba ne mama. You were so good to me, komai kika yi saboda ki kyautata rayuwata kika yi. Duk halin da kika shiga saboda ni kika shiga." Khadija ta sake mayar da ita ƙirjinta ta rungume ta ce, "You are wrong, komai na yi saboda kaina ne. Saboda son kaina ne. Idan da saboda ke ne da sai in dawo da ke gida cikin gatanki ba in bar ki cikin rayuwar ƙasƙanci ba. I took away your childhood from you. Na raba ki da kowa, na raba ki da komai, duk saboda son kaina. Saboda ba na so in rabu da ke because you are my life." Sai kuma ta raɓa ta da jikinta ta riƙe fuskarta a hannunta ta ce, "Amma na miki alƙawarin komai ya wuce. I will make sure kin samu duk abubuwan da kika rasa a baya. Ko da kuwa hakan yana nufin zan rasa ki." Ta faɗa tare da fitowar wasu sabbin hawayen daga idonta. Wai hawayen mutum ba sa ƙarewa ne? A nan gurin Mama suka zauna suka huta suka ci abinci, amma ban da Nura, shi can part ɗinsu ya zauna wai ba zai iya zama a nan ba fillo. Sai yau Mama ta ga Khadija ta sake har ta fara magana tana cin abinci sosai. Bayan sun yi sallar magariba ne Abba ya shigo ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Tun suka tashi da gudu suka rungume shi. Aisha ta ce da Humaira, "Ga grandfather ɗinki nan." Sai Humaira ita ma ta miƙe ta toshe shi, amma sai ya ɗaga mata hannu.
Ta tsaya kawai tana kallon sa, shi ma yana kallon ta sannan ya ce, "Wai zabgi, Aisha, wannan 'yar taki amma kwanon shinkafa take ci kullum ko?" Duk suka kwashe da dariya. Ya ce, "Ai ba abin dariya ba ne ba, wallahi to gwara ku yi mata aure da wuri ku huta tun kafin ta talauta ku. Kuma yadda ta yi saurin girman nan daga gani saurin tsufa za ta yi. Nan gaba in kun fita tare sai an fara tambayar wace ce uwar a cikinku." Aisha ta ce, "Yauwa yanzu magana ta fito. Kai dai kawai ka ce ka ga tsaleliyar budurwa kana so mu baka. To mun baka kyauta sai ka gyara mata wancan safaya ɗakin ta tare a ciki." Humaira ta buɗe ido tana kallon Aisha ta ce, "Anty wai ni za ku bashi? Ni wallahi ba zan auri tsoho ba." Ta faɗa tana bubbuga ƙafa a ƙasa. Abba ya ce, "Ka ji taɓararriya. An gaya miki ni ma yarda zan yi da wannan haɗin? Salon a cinye min shinkafar wata ɗaya a cikin sati ɗaya. In kin ga na yarda ma to taimaka miki zan yi don kar ki yi kwantai." Humaira ta yi nare-nare da ido ta ce, "Wallahi ko kun aura min wannan ba zan zauna ba." Ita har cikin ranta take maganar saboda sam bata taɓa sanin wani abu wai shi wasan jika da kaka ba. Khadija kam tun da suka fara kanta yana ƙasa tana wasa da kafet tana murmushi. Tun da ta zo gida yau ne rana ta farko da ta ga haƙoran Abba. Sai dare sannan Aisha da ahalinta suka koma fat ɗinsu, amma sai ta ce da Humaira ta zauna ta kwana a nan tare da Khadija. Ta yi hakan ne saboda ta ba su damar tattaunawa a tsakaninsu. A daren kuwa ba su yi bacci ba sai gab da asuba. Humaira ta ba wa Khadija labarin duk abin da ya faru da ita bayan rabuwarsu har zuwa ranar da suka haɗu, ba ta ɓoye mata komai ba har zancen Al'amin da kuma yadda take ji a zuciyarta dangane da shi. Washegari da sassafe Gwaggo ta zo tare da 'ya'yanta kaf. Tun daga bakin gate take hayaniya tana ɗebe wa Khadija albarka, don kusan hayaniyar ta ce ta tashi mutanen gidan. Humaira ta tashi zaune tana kallon Khadija da take kan sallaya tana azkar ta ce, "Who is that?" Khadija ta ɗan yi gajeren murmushin da bai kai ciki ba ta ce, "Gwaggo ce, only sister ɗin Abba. Ina son ki toshe kunnuwanki daga dukkan abin da za ki ji ko za ki gani kamar yadda zan toshe nawa kunnuwan ni ma. Ko me aka ce min ni na jawo wa kaina. Ko me aka ce miki ni na jawo miki. Kar ki damu da duk maganganun da Gwaggo za ta yi, duk tsinuwar da za ta yi min ba za ta bi ni ba saboda na san babu haƙƙinta a kaina."
Mama ce ta fita da sauri gurin Gwaggo ta gaya mata ta yi a hankali akwai siriki a gidan. Nan da nan ko ta yi shiru saboda a yanzu babu abin da ba ta so irin ta ɓata duk wani abu da ya shafi Aisha. Sai da suka shiga falo sannan ta ɗora daga inda ta tsaya. "Khadija, kin cuce mu, kin ɓata mana zuri'a, kin shafa mana fentin da har abada ba zai gogu ba. Allah ya isa tsakaninmu da ke Khadija." Albasa ba ta yi halin ruwa ba, sai da ta yi har ta gaji ta yi shiru sannan Khadija ta fito jikinta sanye da dogon hijab ɗin da ya ɓoye ramarta ta jiki, amma ta fuskar na nan. Humaira tana bin ta a baya ita kuma sanye da doguwar riga kofi ta yi rolin mayafin rigar. Dukkansu fuskokinsu babu emotion. Khadija ta ƙaraso har gaban Gwaggo ta durƙusa ta gaishe ta. Kusan duk sai a lokacin suka gane ita ce, amma hakan bai hana Gwaggo ɗorawa daga inda ta tsaya ba. "Ke barikin ma bata karɓe ki ba. Ana fita bariki a yi kyau a yi kuɗi amma ke sai kika koma kamar kazar mayu. Ke dai kan ba ki da sa'a a rayuwa. A gidan babu sa'a, kin shiga duniya ma babu sa'a." A lokacin Aisha ta shigo falon, daga ganinta yanzu ta tashi daga bacci. Tana shigowa ta ce, "Humaira, tashi ki shiga ɗaki." Ta riga ta ƙudurce a ranta cewa duk abin da za a yi wa Khadija ba za ta yi magana ba, amma ba za ta bari a yi mata a gaban Humaira ba, saboda babu yadda za a yi ka zagi uwa a gaban ‘yarta sannan ka yi tsammanin ‘yar za ta ga mutuncinka. Ko ya kuke da ita kuwa? Humaira ta miƙe ta yi hanyar ɗaki, sai yanzu sannan Gwaggo ta lura da ita ta ce, "A'a, Humaira ce ta yi girma haka, ta yarinyar nan Allah ya kare mana ke. Allah ya sa kada ki yi halin uwarki don gwara a bar mu mu ji da ɗaya, kar ku zamar mana biyu mu shiga uku." Humaira dai bata ce mata komai ba sai da ta je ƙofar ɗakin sannan ta fakaici idon mutanen falon ta watsa Gwaggo wata muguwar harara ta shige. Gwaggo ta saki salati, "Yau na ga ta kaina ni jikar Sama'ila da Mero. Wallahi harara ta tai. Ba ku gani ba, kamar kumbo kamar katanta. Wannan yarinyar halin uwarta ne da ita. Addu'a ta bata karɓu ba. Ina Zayyan ɗin yake? Ya zo mu san yadda za mu yi da ita tun kafin tarihi ya maimaita kansa." Duk falon babu wanda ya ga sanda Humaira ta harari Gwaggo, amma Aisha ta san za ta aikata, don ma ba farkon zuwan Humairan ba ne ba, da in ta yi wa Gwaggo wani zagin ko kare ba zai shashana ba. Abba ne ya shigo falon da sauri jikinsa sanye da jallabiya da dogon wando, da alamar danshin ruwa a jikinsa wanda yake nuna daga wanka ya fito. Bai kula da sababin da Gwaggo take ta yi akan hararar da Humaira ta yi mata ba, sai ya samu guri ya zauna ya fara gaishe ta tukun. Ta katse faɗan da take yi ta amsa masa. "Ya muka ji da wannan ƙaddarar kuma ga kuma wata ƙaddarar tana neman samun mu. Wannan yarinyar sai mun yi a hankali kar mu je mu maimaita kuskuren da muka yi akan uwarta. Dan ita ma buɗaɗɗun idanu ne da ita irin na uwarta. Aure za mu yi mata." Abba ya ce, "Wacce yarinyar kenan yaya?" Ta ce, "Humairan mana, kana gani ka ga uwar hararar da ta rafka min kuwa yanzun nan." Abba ya ce, "To yaya, ita dai Humaira uwarta muka haifa, ubanta kuma da dukkan danginta na uba suna raye."
A halin yanzu ma uban yana kan hanyarsa ta zuwa nan, don haka yanke hukuncin yi mata aure ba namu bane ba, nashi ne. Mu dai namu shine mu bashi shawara, kuma insha Allah zan bashi shawarar in Allah ya kawo shi lafiya. Sai a sannan Aisha ta samu damar gaishe da Gwaggo. Khadija ta lura da yadda Gwaggon ta amsa wa Aishan kamar za ta durƙusa mata a ƙasa. Sai da Aisha ta riƙe ta tukunna. Lalle kuɗi masu gidan rana. A yan suka yi breakfast ga baki ɗayansu. Sun gama kenan suna tattara gurin sai ga 'yan Kano sun ƙaraso. Nan Abba ya fita ya buɗe wa maza gurin baki, matan kuma suka shigo nan. Kowa a cikinsu kallon Khadija kawai yake yi. Da yawa daga cikinsu sun ƙullo faɗin da suke da niyyar yi wa Khadija, amma suna ganin ta sai suka fasa. To menene ya rage abin da za su faɗa mata wanda duniya bata riga ta faɗa mata ba? Tunda Anti Bilki ta amsa gaisuwar Khadija a ciki ciki bata kuma ce mata komai ba. Amma sai ta ja Humaira ta rungume tana ba ta labarin daga yau ita ce a matsayin kakarta. Duk sanda take buƙatar wani support ko wata shawara gurinta za ta zo. Ita ma kuma Humairan sai ta ji ajiyar zuciya ta kwanta da Anti Bilkin. Sai da haka nutsu aka gama gaishe-gaishe sannan aka buɗe taro da addu'a. Aisha ta fara magana. Assalamu alaikum iyayenmu da 'yan uwanmu. Ga Khadija nan dai Allah ya dawo mana da ita gida bayan shekaru da dama. Amma ina so in tuna mana da cewa duk abin da Khadija ta aikata a nan kafin tafiyar ta, ita kanta tafiyar tata da abin da ta aikata bayan yafiyar tata, duk abubuwa ne da ba za mu iya saka kilina mu goge su ba. Duk abubuwa ne da sun riga sun faru, ba za mu sake su ba. Kamar yadda ba za mu goge Khadija daga cikin zuri'ar mu ba, kamar yadda ba za mu taɓa canza wa tuwo suna ba. Ƙaddarar da ta faɗa wa Khadija ba wai ita kaɗai ta faɗa mawa ba, har da mu danginta, kuma a matsayinmu na musulmai yarda da ƙaddara wajibi ne a gare mu. Amma kafin nan ina son in faɗa muku wata magana guda ɗaya. Na san duk tambayar da take zukatanku ita ce ina Khadija ta ce duk waɗannan shekarun, daga ina Khadija take? To amsa ita ce Khadija daga gidan prison take. Duk kowa ya ɗauki salati da sallallami ta ce eh, Khadija ta yi gudun shari'a a nan akan kisan kan da take tunanin ta aikata. Tana gudun kar a kama ta a rufe ta. At the end an kama ta ɗin akan laifin da bata aikata ba, an kuma rufe ta ɗin. ‘Yar da ta gudu da ita saboda ba ta so ta rabu da ita, at the end ta rabu da ita ɗin har ta kwashi shekaru ba tare da ta san inda yarinyar take ba. Darasin da za mu ɗauka a nan shine, you can't run away from your destiny, you will just make it harder on yourself. Gaba ɗaya kowa jikinsa ya yi sanyi, yanayin lalacewar Khadija kawai ya isa ya tabbatar masa da maganar Aisha haka take. Masu raguwar zuciya sai da suka yi wa Khadija kuka, ciki har da Anti Bilki. Duk sun fahimci cewa ƙaddarar Khadijan ce ta zo a haka. Aka yi ta yi wa Aisha tambayoyi game da yadda suka haɗu da kuma yadda suka haɗu da Humaira. Da Aisha ta gaya musu babu wanda bai yi mamaki ba, yana ƙara jinjina wa ƙudura irin ta Ubangiji. Daga nan ƙananan mata suka shiga kicin, Aisha, Zahra, Khadija, Shema'u, Humaira da Mama suna taya su haɗa abincin rana. Suna yi suna hirarrakin su kamar babu abin da ya faru. Ana ta updating Khadija akan abubuwan da suka faru lokacin da bata nan. Wane ya mutu, wance ta haihu, wane ya yi aure, wani a yi murna, wani a jajanta. Tamkar komai ya wuce, amma a wurin Khadija komai bai wuce ba. Not until she's Kamal. Sai da suka kusa kammalawa sannan Aisha ta kira Nura ta ce ya kira Kamal ya ji lafiya kuwa har yanzu ba su ƙaraso ba. Ba jima bai kira ta ya ce mata ya ce ga su nan sun kusa shigowa. Aka kai wa maza abincin su part ɗin baƙi, mata kuma duka shimfiɗa ledar cin abinci a falo. Suka yi sallar azahar, masu buƙatar wanka suka yi, sannan suka zauna suna cin abinci suna hirarrakinsu da dariya. A lokacin ne su Kamal suka ƙaraso. Nura ya kira a waya, shi kuma ya masa kwatancen gidan da yake ya san gari ba su sha wahala da su ba. Suna zuwa Nura ya shigo da su ya wuce da su direct zuwa part ɗinsa don su huta su kuma gabatar da sallolin da suke kansu. Amma Kamal sam hankalinsa baya tare da shi, so yake ya ji dalilin kiran. Bayan sun yi sallah ne aka aiko masa da abinci daga cikin gida. Sam loma kasa wucewa ta yi a maƙogwaron Kamal. Haka ya haƙura ya ijiye cokalin ya ce da Nura, "Nura, gaya min menene ya faru? Khadija ce ta dawo ko ta dawo da Humaira?" Nura ya sauko daga kan kujera yana fuskantar sa ya ce, "Khadija ce ta dawo amma ba tare suka dawo da Humaira ba. Asali ma Humaira ta riga ta dawowa gida. Sai dai dukkaninmu babu wanda ya san ita ce Humaira sai a ranar da Khadija za ta dawo." Cikin rashin fuskar ta, Kamal da Sali suka tambayi Nura a tare, "Kamar yaya? Me kake nufi?" Nura ya zauna ya warware musu zare da abawa tsaf. Tun da ko Humaira da suka yi daga gidan marayu har zuwa bayyanar Khadija. Kamal ya miƙe hawaye yana bin fuskarsa.
He can't believe ‘yarsa ce ta yi rayuwa a ƙarƙashin gada a Lagos. He can't believe ‘yarsa ce ta yi rayuwa a gidan marayu. Shi kam ta yaya zai iya yafe wa Khadija? Shi kam me zai yi wa Khadija ya huce? Ya buɗe ƙofar part ɗin ya fito da sauri ya nufi part ɗin da yake jin hayaniyar mutane. Ya san Khadija tana ciki, ya san kuma Humaira ita ma tana ciki. Ji yake a ransa ba zai bar su su kuma second ɗaya a tare ba. Ya yi knocking, ya yi sallama, ya ji an amsa daga ciki, don haka ya tura ƙofa ya shiga. A ransa ya san in ya ga fuskar Humaira zai gane ta, don haka yana shiga ya fara bin fuskokin matan da suke cikin falon da kallo ɗaya bayan ɗaya, amma babu Humaira kuma babu Khadija. Ya juya ya kalli Nura da ya ƙaraso ya tsaya a kusa da shi ya ce, "Ina take? Ina Humaira take?" Daga ciki ya ji an ambaci sunansa. Kamal, da wata murya irin wadda ya sani. Ya ji ya kalli wadda ta kira shi ɗin, sai kuma ya ɗauke kai saboda bai san ta ba. Bai kuma damu da ya san ta ɗin ba, shi ‘yarsa kawai yake nema. Ya kama rigar Nura ya riƙe ya ce, "Tana ina, Nura? Ka ce min tana nan kuma ban ganta ba. Please tell me ba wasa kake min ba." Aka sake kiran sunansa ya juya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.